Tambaya, mu masu da'awa ne ko masu muƙawama? Da'awa muke ko muƙawama? Idan da'awa muke, to Annabi Nuhu alaihi salam ya ishe mu babbar aya. Ya yi shekarar 50,000 yana da'awa, mutane ba su karɓa ba, bai ƙara gaba ba. Shekara 1000 yana da'awa. Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya shekara 13 a Maka yana da'awa. Ko muƙawama yi? Da'awa yake. Saboda haka da'awa ba ta da lokaci wanda za a ce an gama ta, ko kuma daidai nan an zo iyaka, ko na mai kama da haka. Za a yi ta da'awa ne har Allah ya hukunci. In kawo muƙawama ne, to manzo Allah ya yi muƙawama a Madina saboda an kai masa hari. Ya muƙawama shine kariya kai, kamar yadda muke gani a Palestine yanzu, kamar yadda muke gani a Hezbollah, kamar yadda muke gani a Yaman. Muƙawama kenan. Ana so a ga bayan ka a wani marhala da ka ana ganin kayi ƙarfi, ka zama gagarau, saboda haka ana so a ga bayan ka a share ka, to sai kai muƙawama dan ka wanzu. Ko ana so a ƙwace maka wani haƙi, kamar Palestina an ƙwace musu ƙasa ne, to sai kai muƙawama dan ka wanzu. Shi ake ce ma muƙawama. Shi ko wannan kana bukatan mutane masu yawan gasken da za su dafa maka, ba wanda zai kama kai ba azzalimi ba, ko ya nuna inda ka ɓoye, ko ya nuna inda ka ɓoye makamin. Idan kana da mutanen da za su nuna inda ka ɓoye ko su nuna inda ka ɓoye makami, to ba sunan shi muƙawama ba, kuma sunansa intihar. Intihar, suicide. An san suicide? Intihar kenan. Wato mutum ya kashe kansa da kansa, ya ɗauki guba ya sha, ko ya daka ma kansa wuka, ko ya harbi kansa da bindiga. Intihar kenan. Yanzu sunansa intihar. To wannan kenan. Dole mu san wace marhala muke, da'awa muke ko muƙawama. In da'awa muke, akwai ƙa'idarta da tsarinta. Alƙur'ani duk ya gaya mana Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Hudu, Annabi Salih, da an gaya mana yadda suka ƙarata. Akan duk akan da'awa suka ƙarata. In muƙawama muke yi, to manzo Allah ya yi muƙawama a Madina. Ya yi muƙawama a Madina, sannan kuma yanzu ma ga salon muƙawama na iri-iri muna gani. In shi muke yi. To wannan kenan. To, Imamu Khomeini ta gamu Rahmati ya yi da'awa tsawon shekaru, ya kuma yi muƙawama. Ya yi da'awa da kiran sai ya karɓu, ya yi ƙarfin da ya gagara kai, ba ma haka nan ba, ya yi nasara. Sai aka shakkala, sai aka samar da muƙawimuna, masu muƙawama wanda za su ba wannan tsarin kariya su hana shi lalacewa. Shi da aka samar da 'yan Basij da 'yan Harasar Sauri da sauransu da sauransu. Amma da duk da'awa ake, sai da nasara ta zo aka samu ƙarfi da jama'a da magoya baya, kowa na goyon baya, sai ya zama muƙawama, sai kuma muƙawama tsakanin Sha da Imam. Sai zama muƙawama ake dan a wanzu. Muƙawama ma'ana dan a wanzu. Ga wani abu mun samu ana so a karɓe. Saboda haka muƙawama za mu yi dan mu, kuma muƙawama ta yi nasara. Shehu Usman Dan Fodio ta game da labarin rahmatihi, shi ma ya yi da'awa. Ko? Ya yi da'awa. Ƙarshe ma dai korar shi aka yi, tafi gudu. Daga gudu kuma sai abin ya koma muƙawama. An lura? Da aka yi da'awa ta gagara, abubuwa suka yi tsauri, aka yi kora, aka watse, aka koma gudu. Sai kuma aka bi su da yaƙi, sai suka yi muƙawama. Da suka yi muƙawama sai mi? Sai suka yi nasara.